A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. To yan uwa, kamar yadda aka sani kuma aka saba, yau ma ga mun zo muku da wani sabon haɗi. Shi wannan haɗi zai nuna muku yadda ake ƙara gashin gira, zai nuna muku yadda ake ƙara gashin idanuwa, zai nuna muku yadda ake ƙara gashin gemu, zai nuna muku yadda ake ƙara gashin baki kenan. To saboda haka, ina 'yan sanda, ina sojoji, ga haɗin ku nan gurin, ina ustazai, ga haɗin ku nan, ina 'yan mata, duka gabaki ɗaya wannan duka shi yake yin wannan aikin. Duk wani gashi na jikin fuska shi ne yake ƙara shi. To alhamdulillah, kafin mu ci gaba, idan wannan ne farkon shigowar ku wannan gida namu mai albarka, muna roƙon alfarma a gare ku ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu, kuma ku yi sharing, kuma ku danna alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka sako sabo ya kasance kun gan shi kai tsaye. To alhamdulillah, mu tafi mu je mu nuna wannan aiki namu mai sauƙi, mai sauƙin yi. Na farko dai, kamar yadda kuke gani, to za ku samo wannan 'ya'yan abubuwan, shine muke ce mai da Larabci buzurul khutun, yawwa. Sai kuma da Turanci ana ce mai flax seeds, ban san shi da Hausa ba gaskiya. Yana gyara gashi sosai. To idan aka ɗebo shi sosai haka aka same shi, sai a samu ƙaramin tukunya wanda za a iya dafa wannan abu, sai a ɗan zuba kamar cokali ɗaya ko kuma cokali biyu aƙalla, kamar cokali biyu aka zuba. Bayan an riga da an zuba wannan cokali biyu, sai a kamo ruwa kamar wannan ɗan ƙaramin kofi haka, sai a zuba ruwan a ciki. To ba za a tsaya wata wata ba, an zuba sai a tafi kan wuta. Garwashi ne ake da akwai ko gawayi, sai a ɗora kai. Ba a ɗora shi kan babbar wuta wadda zai galgala ya ƙone. Tafasa shi kaɗai muke buƙata. Kun gani nan gurin, bayan an riga an ɗora shi ne, gashi nan har ya tafasa minti 5. Minti 5 ya yi zai tafasa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. To bayan ya riga ya tafasa, an tabbatar da ya juya shi duka, duk ya jiƙu, ruwan jikinsa duk ya riga ya fara fita. To a wannan lokacin ne kwatsam sai a sauke shi, ba za a bar shi a kai ya ƙone sosai ba. Kun gani ya riga ya tafasa ma sau ɗaya sau biyu ma gashi ya tafasa gabaki ɗaya. To sai a sauke shi. Bayan an riga da an sauke shi, sai a bar shi ya huce. Idan aka bar shi ya huce, sai a ɗauko wani mazubi wanda muke tunanin za mu yi aiki da shi kamar yadda kuke gani, sai a ɗauko kuma rariya ko mataci ko kuma abin tace shayi. Yauwa, bayan an ɗauko shi, sai a ɗauko wannan haɗin namu, buzurul khutun kenan. Kun gani yadda yake yauƙi? Yauwa, sai a zuba shi a cikin wannan mataci ko kuma rariya yadda dai za a iya tace shi kamar yadda kuke gani da idanuwanku. To bayan an riga da an yi haka, za ku ga gashi nan ana ta motsa, dole sai an motsa shi domin kuwa ba zai ɗiga ba saboda yana da yauƙi sosai ruwan. To dole sai an matse shi, an juya shi kamar yadda kuke gani haka. To ya kasance an ɗan juya shi da cokalin. In aka yi haka nan kuma sai ya kasance duk wasu abubuwan da muke buƙata na jikinsa, ma'ana duk wasu chemical da kuma abubuwan da muke so na jikinsa duka gabaki ɗaya ya fita. To in an yi haka nan, shi kenan, kuma sai mu ɗauke wannan abu sai mu ajiye shi gefe. Yauwa, in muka ga dama za mu iya shanya shi, in muka ga dama kuma za mu iya haƙura da shi duka gabaki ɗaya. Kamar da kuke gani, kun ga ruwan da aka fidda daga cikin shi, ruwa mai kauri yadda ka san starch haka yake yi. Yana yin kamar starch ne. To bayan an riga da an fidda shi, shi kenan, to ba za mu ƙyale shi haka nan ba, za mu iya ɗauko aloe vera. In an motsa shi kenan, mun tabbatar da ya riga ya huce. Za mu iya ɗauko aloe vera. Idan muna da aloe vera a gida ɗanye, za mu iya ɗauko shi sai mu kankari ruwan jikinsa. Idan kuma ba mu da shi, to dole gaskiya sai mun fita cikin shago mun je mun siyo. Wannan kamar yadda kuke gani ruwan aloe vera ne. Yauwa, ingantaccen ruwan aloe vera natural 100% shine. To ake ɗan matsa shi kamar yadda kuke gani kaɗan a ciki. In aka matsa shi sai a tabbatar da an juya su za su haɗe. Kuma kusan irin ruwan iri ɗaya ne da ruwan aloe vera ɗin da na shi buzurul kutan ɗin. To in aka riga aka zuba wannan kuma sai a ɗauko mana castor oil, ma'ana man gelo kenan ko. To na gida ake da akwai kuma na kamfani, amma na kamfani dai ya fi a tsarkake. Kamar yadda kuke gani shine ɗanyen shi, kun ga yadda yake yauƙi. Shi ma duk yauƙi ne aka riga aka haɗa a ciki. To wannan shine ingantaccen man gelo. In aka gan shi yana yauƙi, yauwa, to shine man gelo. Amma a ga abu a cire, ba man gelo ba ne ba gaskiya. To bayan an riga an zuba shi ma za a haɗe su gabaki ɗaya, sai a motsa su iya motsawa sosai yadda za su haɗe jikinsu gabaki ɗaya. Hakan ke da wuya. Yauwa, sai a ɗauko kuma vitamin E.
Kusan in ce shi ne abu na ƙarshe wanda za mu zuba. Vitamin E capsule ake da akwai ko kuma na ruwan shi dai ake da akwai, sai mu ɓalli ƙwaya guda alal aƙalla, tunda kun ga haɗin ɗan kaɗan ne. Sai muka ɓalli ƙwaya guda, shi kenan sai mu zuba a cikin wannan haɗi namu. Ƙwaya guda kaɗai ya isa, ba a zuba guda biyu ko uku ko kuma makamancin irin haka, tunda haɗin ba mai yawa ba ne ba. Kamar yadda kuke gani, sai mu ɓalli ƙwaya guda sai mu matsa shi a ciki. To kar dai a mance da yi mana subscribing da kuma latsa alaman ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. To in aka zuba wannan ƙwaya guda ɗaya na vitamin E, sai a tabbatar da an juya shi an motsa shi sosan gaske. Sai a tabbatar da ya haɗe jikin shi duka gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani, ba sauƙi za a mai ba. To ta yaya ake yin amfani da shi ne? To yadda ake yin amfani da shi, in mata ne suna buƙatar amma a gashin gira ko kuma na ido, to ana shafa shi ne da daddare kafin a kwanta. To kuma ba za a wanke shi ba sai Allah ya kai mu, ma'ana sai da safe. Na biyu kuma sai maza masu gashin baki da gemu, su kuma su ma suna shafa shi ne kamar in an fito za a yi wanka ko kuma in an yi wanka za a fita waje, to za su iya shafa shi, ko kuma in kafin a yi wanka da minti 10. To in ka riga ka juya shi haka kamar da kake gani, to za ka iya neman kwantena 'yar ƙarama sai ka zuba shi a cikin wannan kwantena don ya kasance ana yin amfani da shi akai akai kamar yadda kuke gani. Daga ƙarshe dai muna roƙon ku kar ku manta da yi mana subscribing, kar ku manta kuma da latsa mana alamar ƙararrawa. To idan mutum ya tashi yin amfani da shi cikin sauƙi, zai iya samun wannan brush ɗin na mascara. Shi kenan sai mutum ya riƙa yin amfani da shi. Daman jikin shi akwai baƙi kuma ga shi amma gashin ma baƙi ne. To wannan kenan, Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Daga ƙarshe ina godiya, Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi da subscribing ɗinmu da aka yi ko kuma da ake yi. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Ina godiya.